Sunana Professor Tahir Mamman, ne ne minista na ilimi na ƙasar Najeriya. Abin da yake sahun gaba yadda na fahimce shi, akwai mutane da dama a ƙasa ɗin, yawancin matasa da 'yan mata waɗanda sun gama firamare, wasu sun gama sakandare, ba su samu cin gaba ba. To wayannan gaskiya babban damuwa ne a ƙasa ɗin, suna nan kuma da yawa, miliyan miliyan da yawa. Yana sahun gaba sosai a cikin damuwa da muke so mu sa hankali a kai. Burinmu shine mu dawo da su makaranta daban-daban inda yawancin inda za su samu korewa a wasu sana'o'i haka, inda za su samu rayuwa na kansu, ba wai lallai rayuwa mana albashi ba. Waɗanda kuma suke su ci gaba da karatu har yanzu, a yi musu, a tallafa musu samu su yi karatu. To wannan shine babban abin da yake kalubala wanda yake ƙasa yanzu. Sa'annan na biyu, akwai makarantunmu na sakandare har ma firamare, irin tsari wanda yake musu na koyar da su. Ya kamata a wannan yanayi ɗin su samu karantarwa wadda zai ba su ƙwazo na tunani. Ba wai kawai mutum ya koyi ABC da kuma yadda za a irge ba. Yadda da mutum zai, ɗan adam yana da ƙwaƙwalwa na tunani, na zance, irin wayannan abubuwa. To ba shi ne aka sa gaba ba. So muna so mu ɗan canja yadda jadawalin karatu yake gaba ɗaya. Muna so mu duba shi. Sa'annan akwai makarantu har yanzu wanda ake ce da su polytechnics. Makarantu ne wanda aka kafa su domin su koyar da mutane yadda za su koyi wasu sana'o'i haka, wasu hikima na sana'o'i, ba wai lallai digiri ba. Kamar korewa a aikin kafinta, korewa a aikin lantarki, korewa a aikin gyare-gyaren gashi, da duk dai irin wayannan sana'o'i. Akwai na zamani ma na gyaran CCTV da dai gyare-gyare na kwamfuta. Na irin wayannan sana'o'i ne su ne yanzu ake buƙata, ƙasan take buƙata wayannan matasa na su same su. To muna son mu ba da hankali ga wayannan makarantu ɗin. Polytechnics wanda za su je su yi national diploma su yi, in kuma akwai kuma wasu makarantu wanda gwamnatin tarayya ta kafa wanda ke ce da su science and technology, kimiyya da fasaha. Kowace jiha ina ji akwai irinsu ɗaya ɗaya ɗaya. To muna so mu ba su kayan aiki yadda za su yi su samu yara dai su je su koyi wayannan sana'o'i nan gaba ɗaya. To abubuwa ɗin shine yanzu abubuwan da na faɗa shine damuwa da yake ƙasa. Abubuwa da za su ci mana lokaci da duka abubuwa shine shirye-shirye ya za a aiwatar da su. Don yawanci shine damuwa da gwamnati take samu ko kuma mutane suke samu da damuwa da gwamnati, sai a kirkiro abubuwa da yawa, amma a ƙarshe sai ka ga ba a aiwatar da su ba. To duk shiri da muke yi yanzu shine cewa in Allah ya yarda daga dai farawar shekara da za a shiga, za mu fara aiwatar da wayannan abubuwan nan. Don so yanzu haka shine shirye-shirye da muke yi. Har ma na kafa wata kwamiti wanda ake ce da shi Roadmap Committee, wanda ya shafi aiki na ministry ɗin gaba ɗaya, wanda za su kirkiro mana tsari da za mu yi a wane lokaci, me za a samu, wane buƙata za a samu a biya a wane lokaci, so that muna da wayannan abubuwa ɗin. Kowane akwai masana'antu sun kai huɗu ko biyar a cikin wannan ministry wanda dama aikin su ne shine wayannan abubuwan nan gaba ɗaya. So za mu ba su da wannan dama ɗin da kuma wa'adi yawa da kowane wata 4, kowane wata 6 ga shi abin da ke so mu gani wayannan masana'antu sun aiwatar da shi. So shine duk shirin wanda muke yi yanzu. Daidai ban san yaya wane ma'auni suka yi amfani da suka ajiye Najeriya da take nan yanzu ba. Mun san dai muna da damuwa, shine dai babban abu, kuma muna da, kamar da na yi bayani yanzu, muna da wannan Kyakkyawan niyya da kwazo da sa kwazo a cikin cewa harkar ilimi ya samu matsayi wanda ya kamata ya samu a ƙasar nan. Kuma muna da shugaba wadda shi yana da wannan buri da gaske a samu biyan buƙata fiye da yadda muka sani a ƙasa a baya-baya nan. To, so da irin wannan shugaba da shugabanci, ai dole kuma mu dage mu samu wannan biyan buƙata ɗin. Matasa da 'yan mata da muka faɗa tun ɗazu cewa sun fita daga makaranta, galibinsu a arewa ne. Za ka duk wani tsare-tsare wanda muka fitar yanzu su ne za su amfana fiye da kowa. Sannan na biyu, mun fara maganganu magana da gwamnati na arewa a kan wannan abun, don ba abun alheri ko alfahari ga kowane gwamna ba a ce jiharsa ga irin damuwa da yake ciki. Ban yi tsammanin za a samu damuwa wajen 'yan mata nan su sake dawo kan maganar makaranta ba. Kuma banda gwamnati akwai abokan tafiya, za a iya cewa ko development partners, abokan hulɗa na waɗanda suke kawo gudunmawa sosai a kan musamman ta maganar ilimi na 'yan mata. To wannan ɗin akwai project da yawa ministry wanda ake aiwatarwa a kan wannan zancen. Abin damuwa ne sosai a wurinmu duk maganar tsaro, ko da shike tsaro, harkar tsaro baya ƙarƙashin wannan ministry na tarayya, amma muna aiki tare da su a tabbatar cewa makarantun nan sun samu zaman lafiya. Ko ina jin mai sati mai zuwa ma akwai babban zama da za mu yi da shugabannin 'yan tsaro ɗin akan yadda za a ƙara jaddada na lafiya da na makarantun nan, musamman a wayannan wurare inda ake ta samun irin wannan damuwa ɗin. And ya fi kawo damuwa gaskiya wajen 'yan mata, don ko wurin maza da kowa da kowa ma abin damuwa ne. To amma ya fi taɓa su don iyaye sau da yawa suna gani kamar su je makaranta yawancin su ake kamawa idan 'yan ta'adda ɗin suka je. To, don haka wannan ɗin muna bin sahunsa da babban murya da babban ƙarfi sosai. Kowane ɗalibi yana da 'yanci ya nema. Kawai dai mutum ba zai anci kuɗi ne ya tafi makaranta na masu kuɗi ba, sai makaranta na gwamnati. Sa'annan yaushe za a fara shiri da ake yi yanzu shine daga wannan watan 9, watan 10, daga wannan session kenan. Haka shirye-shirye wanda ake ƙwarai wannan shekarar karatu ɗin shine aka tsara. Na ɗaya shine mun samu shugaba wanda ya ba da muhimmanci sosai wa ilimi da karatu. Ya yi alkawari cewa idan muka fitar masa da tsare-tsare mai kyau, zai ba da har kwata na kasafin kuɗin nan gaba ɗaya kan ilimi. Mu kuma da wannan ƙarfin gwiwa cewa duk wayannan shekaru na dama aiki mu kenan a taɓan harkar ilimi. So shine mu muna son ba da ƙarfi da gaske da saninmu da korewar mu gaba ɗaya cewa wannan damuwa nan ko ba ka ƙarshen sa ba, abu ne tafiya ne wanda yanzu za mu fara, amma a yi seti nashi dai